Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa
To madalla masu kallon mu, barkamu da cikin shirin sharhin jaridun wanda ke zuwa kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. A yanzu mun shigo zagaye na ƙarshe inda za mu yi sharhi tare da baƙon mu kan wa'innan kanu da muka karanto muku. Barkamu da Umar.
To barka da Faiza. To a yau, kamar yadda aka saba a lokuta daban-daban, mun gayyaci ɗan jarida, gogaggen ɗan jarida kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, wato Malam Murtala Muhammad, wanda kuma a yau da shi za mu fafata a cikin shirin. A Aji Murtala, barka da shigowa.
To Malam Umar, barkan mu da Faiza, Juma'a ta babbar rana.
Barka da shigowa.
Ka fito daga jihar Kano, bari mu fara maka da wannan labari wanda a jaridar Daily Trust ta ruwaito cewa ana wato gudun ya da kanin wani wajen neman lashe jihar Kano a matsayin jiha wacce tauraruwa take haskawa kowane lokaci a kakar zaɓe, inda ake ganin Atiku da Tinubu da Kwankwaso da Peter Obi za su yi a wakacika tashi da ƙuri'u sama da kusan ma dai miliyan 6 kenan, domin miliyan 5 da kusan ɗigo tara kenan, 900,000 da wani abu, wanda gashi nan har ma ana magana cewa to Kwankwaso dai ya gargaɗi Ganduje akan cewa kada ya kuskura ya yi aiki saɓanin a wato jam'iyyarsa ta NNPP, in ba haka ba ku zai ɗanɗana kuɗarsa. To ga dai batutuwa daban-daban. A matsayinka na mutumin Kano, yaya kake ganin ko me ya bambanta jihar Kano ɗin a lokacin zaɓe da irin wannan dambarwa da ake samu?
Yawwa, to ka dai ga su a Najeriya, in aka zo maganar zaɓe lokacin 'yan siyasa ke neman mutane. To alhamdulillahi, Kano na da jama'a, tana da mutane, kamar yadda Alhaji Mamman Shata yakan kambama Kano da shi, Kano mai mata mai mota, mai tumaki mai jakai, mai tarin bola, mai dala da goron dutse. To ka gane, duk sanda aka ce mata ana nufin 'ya'ya. Wata za ka ga ta haifi 15 ita kaɗai, wata 10, wata uku. Alhamdulillahi, Kano akwai al'umma. Yanzu kuma wannan ƙuri'un da suka fitar, miliyan 5.9, miliyan 5 da dubu ɗari tara da wani abu, ba duka, zan iya cewa bai fi kashi 6 a cikin 10 ne suke da katin zaɓe ba, ko kuma ma in ce kashi 5.
A waɗannan wanda suka karɓa ne, sai dai wanda za su kaɗa ƙuri'a.
Ina gaya maka.
Wanda za su kaɗa ƙuri'a.
A'a, in ka ce ma ka tattara jimillar al'ummar da take jihar Kano da katukan zaɓen da aka sannan aka zo maganar kaɗa ƙuri'a, jihar Kano 50 cikin 100 ba su taɓa jefa ƙuri'a ba a wanda suka yi rijista.
rijista,
In kika gani a lokacin da Janar Muhammadu Buhari ya ci zaɓe, Kano ta ba shi ƙuri'a kusan miliyan 2 babu kaɗan. Rago aka raba a 'yan jam'iyyun. In ka haɗa su duka da na jam'iyyun da na jam'iyya da ta hau mulki a shekarar 2015 da suka hau, da kuma adadin mutanen da suka yi rijista suka karɓi katin zaɓen, Da wanda ba su karɓa ba, za ka ga kashi 50 cikin 100 ba su dangwala ƙuri'a ba. Haka Kano take. Amma kuma yanzu talaka ya waye, ya gano cewa ƙuri'arsa 'yancinsa, duk da dai akwai wasu saboda yadda wannan gwamnatin ta sare musu gwiwa sun yi zuciya sun ce ba za su fita katin zaɓe ba. Amma da taimakon kafafen yaɗa labaru, duk da dai gwamnati da ya kamata ta ɗauki abin ta dinga wayar da kan a 'yan ƙasa su gane cewa ya kamata su karɓi katin zaɓe, ba ta yi. Amma kuma kafafen yaɗa da labaru suna iya bakin ƙoƙarinsu. Kaga a Kano akwai gidajen rediyon fa da suka kai kusan 33, tsakanin 28 zuwa 33, da suke da rijista, suke yada labaransu, suke kuma wayar da kan al'umma. Duk da haka, amma in ka je ka kalli siyasar jihar Kano, ka gane, za ka gano cewa duka 'yan takarkarin nan da ake da su, duk wanda ya je Kano za a yi masa taron al'umma, amma ba a nan gizo yake saƙa ba, Fa'iza. Kai kana ganin tafiyar, kasan in aka zo akwatu wane ne da ke da jihar Kano, waye kuma ya fi tabbaci ko ya fi ganin ya fi kusa da nasara a jihar Kano. Ka san kowace jam'iyya ce. Ni ba dan jam'iyya ba ne, amma in suna tarurrukan su muna gani. Ni dan ƙasa ne kuma ma'aikacin jarida.
Eh to, amma a yadda kake kula da lura da al'amura ɗin, ya kake ganin za ta kaya?
Babu jarida ba zan iya ba.
Kwankwaso ne zai iya lashewa ko?
Ai dama magana kenan in ka zo, saboda in kika tuna a shekarar 2019, kowa ya sani, duk ɗan Kano zai gaya maka gaskiya waye ya ci zaɓen gwamnan jihar Kano. Shi kadai, shi kadai ne tsohon gwamna da ya yi takara da tsofaffin gwamnoni guda uku.
To, da suwaye da suwaye?
Kabiru Gaya, Malam Ibrahim Shekarau da gwamna mai ci a lokacin.
Ganduje.
Malam Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Amma Kwankwaso shi kadai ne tsohon gwamna a jam'iyyarsa, tsohon sanata. Shi kuma wancan akwai sanatocin Kano ta Kudu, akwai sanatan Kano ta Arewa da shi Malam Ibrahim Shekarau lokacin dan takarar sanata ne Kano ta Tsakiya. Haka suka haɗa ƙarfi da ƙarfe. Amma duk da haka, saboda su talakawan jihar Kano ga inda suka karkata, ga jam'iyyar da suka zaɓa. Shi yasa za ki ga ai in ko yanzu in ka shiga Kano, ko kuma a ce su 'yan takarkarin za su shiga Kano, idan duk su dukan hudun da suke neman zaɓe, duk da ba iyaka su kenan ba, suka shiga jihar Kano, idan shi kaɗai ya shigo na jam'iyyar ANPP, a nan za ka san waye mai jihar Kano. Da za su je rana ɗaya, za ka ga kila ma a yanda ni nake shiga Kano kusan duk sati ko sati 2 nake gani, idan zai shigo Kano za ka ga an manta da waɗancan, ba ma a san da su ba, kila ta gabansu za a wuce.
Kallo ya koma.
Kallo ya koma. Za ki ce Kano kowa na sa jahula, wanda kuma inda ba a taron kake ba ka shiga cikin gari, za ka ga kila kusan kashi 70 daga cikin 100 ba su san ma ana yin taron ba. Amma in dai aka yi magana jihar Kano, a yanda tafiyar siyasar jihar Kano ke tafiya, da na cikin gari da masu fita neman kuɗi wasu jihohin, kai ka san cewa jihar Kano kawai a barwa Rabi'u Musa Kwankwaso. Akwai
Da zaɓen shugaban ƙasa da na gwamna ɗin duka?
Ai jihar Kano na gaya maka, siyasar Kano daban take.
ko kuwa? Don kwanakin baya Ganduje ya ce tarihi zai maimaita kansa.
Kansa da yake maganan wai su Bashir Tofa. Amma ka gane da Wancan lokacin magana ake ta 1993 ko lokacin mulkin soja, ai ba a waye da siyasar ba, ba a san ina aka sa gaba ba.
Me bambanci?
Yanzu ne aka kara
Amma rashin wayewa dai dan Kano ya san Bashir Tofa dai ya fi masa Abiola.
Ai abin da nake gaya maka, ai ilimin da wancan lokacin, wayewar siyasar da gano mecece ita kanta siyasar da kuma matsar da siyasa kusa da talakawa ko kusa da matasa.
za a yi-
Ka gane fa, shi Rabi'u Musa Kwankwaso idan ya je Kano yana kamfen, akwai wani kalma ɗaya da yake faɗa, za ka ji daga amsawa kai ka san an wa matasa allura. To tun a wannan dole kai anya ko wannan mutumin, saboda yana iya bakin ƙoƙarin shi kuma ya wayar da talakawan. Wannan magana da ake ta Bashir Tofa da Kingibe da MKO Abiola kenan, MKO Abiola ɗan takarar a wancan lokacin, shi yana magana cewa ai 'yan Kano sun ƙi zaɓar Bashir Tofa Ɗan jihar Kano, ɗan gida, sun je sun zaɓi MKO Abiola. Me yasa da yake reference da wannan shi gwamna Abdullahi Umar Ganduje bai fido da namba ɗin ƙuri'un da kowa ya samu ba a jihar Kano? Ai a lokacin su ma akwai, duk da dai jam'iyya biyu ce a lokacin, NRC da SDP ko a lokacin su ita suka ta SDP da NRC. Sai ce a'a, NRC ta samu ƙuri'a kaza, SDP ta samu ƙuri'a kaza.
Eh, to ai dama ƙuri'un da Kanawa suka kaɗa a wancan lokaci ga SDP ta fi ta NRC wanda ɗansu yake takara, shi Bashir Tofa. Ai alƙaluman suna nan, kai dai zaɓen shugaban ƙasa ne na gaba ɗaya INEC bata kai ga ambatonsa ba aka soke zaɓen, amma jihohi
To ai lokacin ba INEC ake ba. Amma dai hukumar zaɓe.
Hukumar zaɓe ce, INEC ne ko NEC?
NEC ce lokacin.
A lokacin, amma dai A yanzu zamani ya matsa, kuma yawan al'ummar da suke jihar Kano a wancan lokacin ba su ne yanzu ba, kuma yanda aka shirya wa wannan zaɓen ba haka mutane suke kallon shi a wancan lokacin ba.
ko NADECO.
So don haka dai Allah ya bawa mai rabo sa ya samu, muna fatan Allah ya zaba mana shugaba na gari.
To amma
Amma dai yanda abun yake tafiya, in ka ji bayanan kowanne, duk wanda ya hau duro ya zo yana gaya wa Kanawa ga irin tanadin da ya musu, ko ga roman demokuraɗiyyar da za a samar. Su fa Kanawa sun riga sun san mecece siyasa yanzu. Tun da aka fara, tun daga 2003, shekara ta 2003, zuwa wannan lokacin shekara ta 2023 da zai zama babu General Muhammadu Buhari a kan ballot paper, katin zaɓe, ba a taɓa yin juyin da aka yi ɗan talakan jihar Kano ya zaɓi wata jam'iyya ba ta General Muhammadu Buhari ba. Amma kuma yanzu da babu shi a katin zaɓen, sai a ga yadda za a yi. Kuma talakawan Kano sun fuskanci cewa wannan biyayyar da suka nuna ba ta haifar musu da ɗa mai ido ba. Shi yasa yanzu kawai ake har yanzu ba ka da takamaimai banda shi Rabi'u Musa Kwankwaso, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da ya fito dan jihar Kano ya fito. Saboda in ka bibiyi tarihi baya, ni dan jihar Kano ne, akwai lokacin Malam Ibrahim Shekarau kusan har ya gama gwamnatinsa bai yi zaɓen local government chairman a Madobi ba, saboda Rabi'u Musa Kwankwaso shi dan siyasa ne daga abin da suke kira da Turanci grassroots. Idan aka zo aka sa ranar zaɓe a Madobi, ƙaramar hukumar Madobi, daga ran da ya shigo kamfen, to dole sun san ba nasara in za a yi, sai jam'iyya mai mulki ta haƙura ta ce a'a, ba za a yi zaɓen batun da doka ta ba su dama, kawai sai su yi naɗi, sai a yi har a gama mulkin a kantomar riko ake da jiran za a sa ranar zaɓe. Gaskiya ya iya siyasa. In kuma ka je jihar Kanan ka gani, kai ka san kawai duk wanda zai je dai za a bi shi. Talakawa wasu za su je kallo, wasu za su je su ji me zai faɗa. Amma in Rabi'u Musa Kwankwaso zai hau duro, ina tabbatar miki Fa'iza, ke kanki ki ɗauki kyamara ki je Kano ki ɗauko shaida. Allah, amma dai kawai Allah ya
wannan to Allahu wannan Ƙarin wa'adi na katin zaɓe da hukumar zaɓe ta bayar na mako ɗaya, kana jin zai iya sauya wani abu daga cikin wato ƙememe dai da za a iya cewa 'yan Najeriya sun yi, watakila alamu ne na gajiya ko na ƙosawa ma da shi kansa siyasar ko demokaradiyyar baki ɗaya?
wannan da muka zaɓa shi za a ba. Eh, gaskiya ne, kamar yadda ka faɗa, akwai factors da yawa, in ji Bature, akwai dalilai da suka jawo wannan da yawa. Wasu na gaya ma saboda ganin yadda gwamnatin ta yi da su, sun cire rai ko sun cire zato, sun haƙura. Wasu kuma na addu'o'i, wasu kuma still suna da niyyayi. To wannan ƙarin wa'adin da suka yi, za ka ga cewa har yanzu akwai abin da ake kira da average inda suke nema, shine gurbin bai cika ba. Kuma wasu, kamar yadda ka ce, akwai gajiya da cewa ko mun yi ma ba abin da za a yi mana. Amma dai wannan ba shi ba ne. Kullum ina kira ga talakawan Najeriya mu sani ƙuri'anmu ita ce 'yancinmu. Ko da ba za a ba mu ba dai mu kaɗa, muna da hujjar mun yi. Ko za a zo tambaya, ka ɗauko shi ka ce gashi ina da shi, wannan yana tabbatar da cewa kai ɗan ƙasa ne na gari. Amma ƙin karɓar ba shi da alfanu, ba shi da amfani ga karɓa. Sun ƙara wa'adi, mutane ku fito ku karɓa, mutane ku fito ku karɓa, saboda karɓan ma za ta sa in Allah ya yi da wataran Za mu zaɓa a bamu talaka, duk da muna ji dalilin wasu fa hujjar da suke kafa kenan cewa ba ma zaɓe a bamu. Amma an kaga yadda gwamnati mai ci take ta ƙoƙarin ƙara lokacin, duk da dai akwai matsala akan abin da Bature yake kira da awareness. Har yanzu akwai inda saƙonnin ba su je ba, ba su kuma waye da wannan ba. Akwai wanda ma an ka tambaye shi waye kansilansa, shi ya na ruwana da siyasa. Har yanzu akwai su, amma a ci gaba da wayar da kai, tunda har yanzu ba mu kai inda muke so ba. Saboda in ka kula, in ka kalli wasu jaridun, zaka ji suna maganan shugaban ƙasa na gargaɗin wasu ƙasashen da kada su shiga harkokin zaɓen ƙasar nan, bayan kuma shi lokacin da zai shigo sai da shi ma ya nemi taimakon wasu ƙasashen. Don ni a taƙaice ma ban taɓa sanin da Chatham House a Ingila ana zuwa shugaban ƙasar Najeriya ya ɗauki jawabansa ko ya ɗauki yaƙin neman zaɓensa ya je can su yi endorsing ko su sa masa albarka sannan ya dawo ba, sai kan shugaba Muhammadu Buhari. Shi kuma ya je haka, shine kuma zai zo ya ce yanzu wani kada ya je. Ai kaga akwai dai lauje cikin naɗi, amma dai talaka ya waye, ya gane ƙuri'arsa 'yancinsa. Ko da za a zaɓa ba za a bayar ba, amma in kana da ita, su kansu za su gano cewa kai fa mutane sun karɓa. In ma magudin za a yi, dole sai an yi taka tsantsan, saboda an ga yawan ku. Dama shi ɗan siyasa al'umma yake nema, kuma ba ɗan siyasan da yake da al'umma. Shi yasa kaga da suka je Kano, duk wanda ya je Kano sai ya nemi ya gana da malamai, saboda malamanmu su ne masu jama'a, su suke da al'umma. Su ne Su 'yan siyasa ai komai siya suke.
'yan siyasa.
Shi yasa kaga ai wannan cin hanci da rashawa in dai ya ƙarƙashin gwamnatin siyasa ce, sai dai mu ci gaba da addu'a Allah ya gyara mana. Dan ba su gyara ba, sun mai da ita kasuwar buƙata, a samu kuɗin dan a sai ƙuri'unku. To kuma yanzu kullun shi talaka kullun ya gane an sai ƙuri'ar ta kaɗan, abin da za a baka ba zai yi zaman da za ka yi a ƙasa ko kana kallo ana yi na shekara 4 ba, yadda tsarin mulki ya tanada.
To Murtala, wannan barazana da babban banki ke yi ga ƙananan bankuna ko bankunan 'yan kasuwa ba zai zama kamar gafara sa ba, duk da cewa idan aka yi la'akari da bankunan nan fa suna magana cewa ba su da isassun takardu sababbin kuɗaɗen nan, ita kuma tana cewa za ta hukunta bankunan da suka ki badawa, wadda 'yan Najeriya suna ta kokawa cewa har wa'adin nan ya kusa cika. Yanzu duka kana da ƙasa da kwana 20 ne wa'adin ya cika baki ɗaya na amfani da wannan tsofaffin a kuɗi. Me za a iya kai a matsayinka na wanda kake cikin waɗannan harkoki na tattalin arziki, ina gizo ke sakar ne?
To a shi dai kullum akwai, kaga wancan lokacin 1983 da za a yi canjin kuɗi, akwai wani yayana a Kano yake ba mu labari, su ajinsu aka zo suna firamare ake raba musu takaddun sababbin kuɗin irin na takarda su kai gida don mata na gida da masu ƙananan sana'o'i da wanda ba su je makaranta su gani su waye da kuɗin, su gano menene tsaron da meye rashin tsaro. Amma kuma yanzu sai abun ba haka ba, ana ta maganan canjin kuɗi, canjin kuɗi, amma babu wata kafar yada labarai banda NTA ni dai da na gani da suka yi dedicating minti 30 ko awa ɗaya ake magana, ake yada labaru cewa CBN za ta canja kuɗi, ga yanda za ku yi ku gane, ga yanda za ku yi ku gane. Sannan in ka je bankunan, ran da aka ce ran 15 ga watan Disamba da aka ce za a fara amfani da su, bankuna za su bayar, shine na je na samu 50,000, na je neman 300,000, na ce da Allah su taimaka min da new note, suka ce 50,000 kadai za a iya Eh, sai dai old note.
a cikin 300,000?
Na fito na rasa ya ina, to an ce ina gizo ke tsaga, an ce amma kuma wasu sun fara fa amfani da kuɗin tun kafin 15 ga watan Disamba. Da ni akwai wanda ya kawo min, na ce wallahi ba zan karɓa ba. Ya ce me? Na ce ai fake ce. Ya ce dan me zaka ce fake ce? Na ce gwamnati ta gaya min sai 15 ga watan Disamba kuɗin nan za su zama legal tender. To ni wani irin gaggawa nake yi da zan karɓa? Na ce ai na karɓa, wallahi na ki karɓa. Na ce kawai ko me ko siyayyan nawa zai, in dai wannan kuɗin ne, ni ban yadda da su ba.
Saboda gwamnati ta ce mun 15 ga wata, banki na je an ce 15 ga wata.
Eh, amma daga baya sun dawo sun ce ai sun gaggauta fito da waɗannan kuɗi, har ma suka kai fadar shugaban ƙasa ya ƙaddamar da su tun ma a wato.
Ya aka ya samu To abin da nake so ka fahimta, akwai 'yan ƙasa da yawa iri na irin ka da suka da ilimin ko kuma tunanin cewa waɗannan kuɗin da suka fito kafin lokacin, irin kuɗaɗen da su bankunan 'yan kasuwan ne suka samu ma suka ɓoye koko suka raba manyan 'yan siyasa suka canja kafin wannan lokacin, saboda kila suna da kuɗin da suke so su canja don yaƙin neman zaɓe da yawa an tara a sto, sai su haɗa baki da ma'aikatan bankin su kai musu, su ma su karɓo su zo su canja. Shine ya sa duk kuɗaɗen da aka ba wa bankuna suka ƙare kafin ranar da talakawa za su fara karɓa. Yanzu har babban banki ta zo ta yi doka cewa ka fa gane, ba wai ba za ka je ka rubuta cek a kanta har yanzu a baka sabon kuɗi ba a banki, in dai cikin kanta za ka je. Duk da dokar wannan 500,000 ɗin a sati, sannan miliyan 5 na corporate a sati, ba za a baka sabon kuɗi ba. In kana son sabon kuɗi a ATM machine, automated teller machine, yanda ake a nan ne za ka samu sabon kuɗi. Kuma ni jiya na je Access Bank na Garki.
Amma a can ɗin ma ai wasu na cewa babu.
Ina gaya ma, na je Access Bank na Garki, na gabana ya ciro sabon kuɗi da na ji daɗi, sai na jiro katina na GT, ina so ni ma in cira in samu.
Har yanzu yana
Wallahi na ciro 20,000 ya bani tsohon kuɗi, na ƙara 20 ya bani tsohon kuɗi. Kwaɗayin na in samu sabon saboda na ga wani na cira, sai da na ciri 100,000 a haka.
Amma duk
Zan je kasuwa duk tsohon kuɗin. Kuma na ji kunya da mutane da yawa kar su gano ina na dosa, irin in ta canja mashin tunda da layi, dole na haƙura haka na cire tsohon kuɗin. Kaga kenan har yanzu kuma abin da mu muke mantawa, shi fa babban bankin Najeriya magana yake ta abin da ake kira da cashless policy, so ake kowa ya koma online. Mun yadda za mu koma online din, amma yanzu Fa'iza, sai ki tura mun kuɗi sai kwana 3 bai zo ba, saboda matsalar network. Ko a ina aka samu tangarɗa akan network din, kuɗin zai bar asusunki, ba zai ƙara so asusun Yauwa, zai iya tsayawa a iska sai ka zo ka shiga banki ka yi complain ko ka cike wata takarda, ko kan ka cike ma za a ce dakata, sai su duba sai ce ok, ga wani receipt, ga wata shaida, ka je ka kai bankin ka, za su sakan maka kuɗin.
Sannan je asusun da aka tura ba. Sai a ce maka yana hanya.
In ka kai, ni ya faru da ni, idan da na kai shi ma ba su sakan min kuɗin a ranar ba, ce aka yi in je after 24 hours. Wajen ƙarfe 6 zuwa 7 na yamma na ga kuɗin sun faɗo. Ba duka asusuna ne, daga GT na tura su Access Bank, duk commercial bank ne. Kuɗin ya bar GT tun ranar Juma'a, na yi ta jira, na yi ta jira, Asabar bai zo ba, Lahadi bai zo ba, ran Litinin da sassafe na tafi GT, na ce da wani na tura in yana gaya min sai in ga cuta ta je. Gashi successful ga komai, amma kuma ya ƙi shiga can. Me ya faru? Sai da suka yi wannan. Kin ga ba mu da tabbacin service network din, kin gane? Saboda ƙasashen duniya ana magana 6G yanzu, to mu kuma har yanzu 3G ɗin ma bata zama available ba, 4G ɗin ma ana ta yi, wasu network din yana yi, wani baya yi.
Ba a zo
Ballantana a tafi 5G, ballantana a ce an koma online komai.
Na aje 6.
Kuma muna da 'yan kasuwan da har yanzu fa ba su waye da wani ma wayarsa har yanzu irin tarho ce ta da me za a daddana a ɗauka a cewa shi ita ya yadda da ita, kuma yana da sama da naira miliyan 100 yana juya. Ya zai yi in yana so ya tura kuɗin? Shikenan sai ya koma kullum sai ya shiga banki ya cike takarda sannan a tura masa zuwa wani asusu.
Watakila in ba zai tafi da zamani ba, to watakila ana cewa zamanin yana tafiya ya bar mutane. Amma bari a gurguje kafin mu buɗe layuka, watakila yau ta zarce za mu yi, Fa'iza, ba sai mun tafi hutun rabin lokaci na wato zuwa zagaye na ƙarshe ba. Mu duba wannan barazana da ko in ce yunkuri dai da masu buga takardu a Najeriya da suke ƙoƙari su maka hukumar zaɓe akan rashin basu aiki da za su riƙa bugawa, kuma alhalin duk wasu abubuwa masu muhimmanci fa a nan Najeriya ake bugawa, kama daga fastocin 'yan siyasa da sauran manya-manyan hotunan shugaban ƙasa da gwamnoni, duk inda ka je dai duk a cikin ƙasa ake.
aiki Billboard dai da signboard,
Wannan kuwa zai iya zama suna da haƙƙi da za su yi maka gwamnati akan wannan, tunda ana maganan sirri ne, kada a ce an baku wannan bugu kaya kuma ya zama kun fidda sirrin gwamnati tun kafin lokacin da ake buƙata?
To, Malam Umar, ka sani ko kafin in shiga aikin gidan jarida, tun ina makaranta na ɗan taɓa aiki na printing press, kuma muna da business center a Kano tun wajen 1999, 98, 99, 2000, 2000, 2002, har da na fara karatu a Jami'a Ado Bayero ta Kano, ina yin wannan sana'a, ina da at least kaɗan ilimi a kai.
A kai.
Eh, abin da yake faruwa Duk sanda aka ce ai hana wasu cin abincinsu ne.
Za su iya bugawa?
Muna da yanzu kusan matasa sama da ba zan ma iya ƙididdigewa. Yanzu ka je Area 10 UTC ka gani, duka matasa ne kuma sana'a su kenan. In ka ba su za su yi. Akwai lokacin da wani yayana yake ba mu labari, in aka zo irin wannan kakar zaɓe sai za a ɗauke su aiki, sai su yi sati ɗaya ba wanda ya fito waje, komai kake buƙata akwai a wajen, har sai an kaɗa zaɓe sannan za ku fito. Kun yi aikin ku, kun gama, an biya ku haƙoƙan ku, kun yi wanka, kun tafi gida. Akwai lokacin Heritage nan muna buga jarida a Heritage Press na Zone 3, sun yi irin wannan ayyukan. Za ki ga an sama wa 'yan ƙasa abin sama musu abinci.
An riƙa ba su ballot paper suna buga?
Kwarai kuwa, sun ɗan ɗauke su aiki, sun yi. Ma'aikatan Heritage yanzu za su gaya ma zo dai babu press ɗin yanzu, amma an aka zo da security da komai, saboda mu mun san jami'an tsaron mu za su iya yi in suka so a yi. Duk da dai akwai cin hanci da rashawa a ko ina, amma in aka zo irin wannan aikin, kowa yana tunanin rayuwar sama da mutum miliyan nawa 'yan ƙasar Najeriya, ba za ka yi wasa da ita ba. Za su kiyaye. Za ki ga ko ba ma ka sanin ana buga a ciki. Za a gama daga nan kuma da motocin ɗaukan kuɗi na CBN da escort da waye da waye, haka za su rarraba duk inda har a zo maganar dangwale a sa akwati. Za a iya yi. Kuma magana ake ta aikin yi a ƙasa. Irin waɗannan ƙananan ayyukan fa da gwamnati ta hana yi ba wa 'yan ƙasa su yi, da ƙananan kwangiloli da masu ƙaramin jari, duk shine abubuwan da yake durƙusar da masana'antunmu, yake ƙara mana talauci a ƙasa. Saboda in dai gwamnati ba za ta ba 'yan kasuwa tallafi ko ayyukan da ake yi ba, sai su koma ba wa kansu.
Take kaiwa a kashe biliyoyin kuɗi, eh.
Yanzu kamar takardar kuɗin da aka buga, akwai jiya wanda yake gaya mun wannan sababbin kuɗin a cikin gida aka buga su. Wasu ana bugawa a waje, ana kashe maƙudan kuɗi. An zo a cikin gida an ƙara kashe maƙudan kuɗi. Gwamnati ta ba kanta aiki, maimakon ta kawo wasu 'yan kwangila ta ba su, sai ta ce a gwamnati ka gane gwamnatin ƙasarmu tana da komai fa. Kamar yadda duk wata doka da ka sani ake zuwa a fito da ita, a ta shiga jaridu ana faɗar doka kaza, doka kaza, akwai ta dama ai. Kawai wanda policy makers ɗin ne wani lokacin su suke sabotage.
To amma abin da muke so mu fayyace a nan shine yaya batun riƙe sirri, don duka maganar Security and Exchange da aka ce wanda dole sai an samu wani sirri da zai tsare ko takardun jarabawa ne aka buga, to ba a so fa su fita har sai ranar da za a yi jarabawa. Ire-ire ka riƙe manajan production manager na Leadership, idan aka ba wa kamfanonin jaridu irin wannan aikin, ba za ku su riƙe irin wannan sirri din ba, saɓanin ka ba wa UTC da kasuwanni da kake magana?
Ai dama kafin a baka aikin sai an zo an bincika an ga ka cancanta. Ai matsalar da muka samu kenan a ƙasa, rashin bibiya da rashin bayin abin da ya kamata. Na gaya ma za mu iya yi, amma yin ne ba a yi saboda cin hanci da rashawa ta wa kowa katutu, kuma an baka da yunwa. Da wani ya zo ya ma aka baka ofa, za ka ga idan ka gama wannan aikin maybe 20,000 za ka samu ko 30,000. Wani ya zo ya ce ma ga 200,000 ko 500,000, kila baka taba ganin ta akawun ɗinka ba, an ce za a baka, sai ka wani. Amma kuma in aka kawar da cin hanci da rashawa, kuma kowa ya yadda zai yi aikin sa yadda ya kamata, 'yan Najeriya ba su suke fita ƙasashen waje suke yin ayyukan da ake so ba? Don haka za a iya yi a Najeriya. Kawai muna son a ɗan ƙara kula kaɗan, a sa matakan tsaro da za su yi salin alin za a yi, kuma an sama wa 'yan ƙasa aikin yi, wanda suke cikin raɗaɗin talauci ko kamfanonuwan da suka tafi hanyar durƙushewa, an sama musu wani ɗan tallafi da in an gama gwamnati za ta biya su su yi. Saboda ka kalla, in ka kalli wasu fastocin, Za ka rantse a ƙasashen waje aka buga su, bayan kuma a cikin gida aka yi su.
Sosai kuwa.
Muna da mashinan, muna da komai.
Ina ga Umar, mu je a gurguje cikin minti 1 mu dawo.
To shikenan to.
To masu kallon mu, a gurguje za mu je mu da nan ba da jimawa ba, a dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 070.
To madalla masu kallon, barkamu da cikin shirin sharhin jaridu, inda a daidai nan mun shigo zagaye na ƙarshe inda za ku shigo cikin shirin domin tofa albarkacin bakin ku. Barkamu da dawo.
To barkanmu da dawa. Muna da mai kira akan layi. Bismillah, assalamu alaikum. Wa alaikum salam, yawa barka ka dai.
Ya ayyuka jama'a?
A to alhamdulillah, alhamdulillah da godiya.
To Allah shi taimaka.
To madalla, madalla.
Da Allah ne dan tunatarwa da zani da Allah, kamar mu da muke bugo waya. Da Allah ka san da ka'ida ko ta jarida an ce in za ka yi da abu ka faɗin suna. Na saboda ina zanne inda nake aiki muna da 'yan jarida wajen mutum 10. Duk ina masa irin wannan tambayar na in za ka yi da abu ba ka faɗin sunan mutum. Sai dai kawai ka yi wani abu ko wani aiki shi ko wani abu da sauransu.
Haka ne.
Ya sa ba zan faɗi suna ba. Da Allah taimakon da nake so, akwai mutum uku su riƙa ɗan ɗaga mu muna samu muna buga wayar. Sai su riƙe su ta buga, su ta yi, su ta yi, ba komai za ka zazzage cikin cikin ka ba duka.
Gaskiya ne.
Kuma da Allah abin da nake so mutane su sani, ko da mutane na san suna kin yarda da irin wannan maganganun, ko yanzu da zan taho wurin aiki yadda na tambayi kamar malami uku, nake tambaye shi kamar mutane da ake magana abun nan shugabanci. Na ce kuma malam ina son yi tambaya, kamar kuna ce a ayar da take faɗin duk lokacin da ku ɗan adam kuka canza halaye sai na tsora muku shugabanni daidai da irin halin. Amma na ga mutane kamar ba su yarda da irin wannan magana. Da Allah ina roƙo mutane su riƙa tuna aye, sai mu riƙa gyarawa. Amma in muna ganin mutum ɗaya shi ya bata abu, to ba lokacin da za mu gyara. Kuma ina roƙon mu 'yan arewa da Allah, wannan waya ita ta ɓata mu tarbiyya, ba wani abu ba ne ba, saboda tarbiyyar mu cikin kashi 100 kashi 90 waya ta lalata ta. Yanzu mu a ce a arewa musamman, saboda Allah ba mu da mutum ɗaya wanda zai iya yin magana wanda yau ba a maida mai raddi ba, ko da ta gaskiya ce.
Gaskiya ne, ka ba da shawarwari masu kyau kuma muna godiya
a arewa saboda Allah ba mu da mutum ɗaya wanda zai iya yin magana ba a yi challenging ɗin shi ba.
muna
To ya za a yi a zanna lahiya?
To Allah ya zaunar da mu.
Ko da abin gaskiya ne ka faɗi, wani sai ya mai mummunan fahimta ya buga waya. Tunda babu waya mun zanna lahiya, mun yi wa junanmu biyayya. Amma yanzu da wannan waya ta zo ba wani biyayya. Ko mutum ya ce wannan waya ta kawo gyara, wallahi ɓannar da ta kawo ta fi gyaran da ta kawo. Saboda ko kidnapping da ake idan ba waya bayan da za ka yi ka zo ka ɗauki ɗan mutum ka tafi da shi ka ce ka je ka an so shi wuri kaza.
To muna godiya da waɗannan
To, muna godiya.
To muna roƙo da Allah.
Sai dai baka bayyana sunanka ba.
Da Allah sai mutum ya ta buga zai samu.
Baka bayyana sunanka ba.
Sunana Malam Muhammadu daga Katsina. Kullum ina so in kama ba ni samu.
To, Malam Muhammadu.
Saboda zai ku riƙe wa'annan mutum ya minti 5 6.
To barka da barka da shigowa. To bari mu je ga mai kira na gaba, Malam Muhammadu daga Katsina, yana bada shawarwari. Wa alaikum salam.
Ana Abdul Fatah, wannan Umar Gombe.
Na'am.
Masha Allah, da fatan kun tashi lafiya.
To alhamdulillah, lafiya ƙalau.
Masha Allah, kuma kana magana da Suleiman Adebayo, mazaunin Durin.
To Malam Suleiman, barka da shigowa.
Babban bako, ina ma fatan alkhairi, Allah ya saka maka da alkhairi da yanda kuke da ƙoƙari wurin bayyana da abubuwan da suka shafi ƙasar nan da ci gaban ƙasar nan.
To alhamdulillah, na gode.
Wa masha Allah, kuma wato jaridar ta ɗau hankali na, kamar jaridar ta yi magana akan shi umarnin da shugaba Muhammadu Buhari ya bada na wa'annan 'yan bindigar suka kashe wa'annan jami'ai na tsaro. To, a zahirin gaskiya wannan umarni wato umarni ne mai kyau, mai daɗin ji, wanda amma babban abin da zai baka haushi ga irin umarnin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari wato shine rashin aiwatar da umarnin da yake badawa. A zahirin gaskiya mu da muke ƙaunarsa muna baƙin ciki da irin umarnin da yake bayarwa wanda ba a aiki da shi. Don a zahirin gaskiya ba wa'annan ba su kaɗai bane ya kamata a ce an ba da umarnin cewa a kamo su a hukunta su. Akwai 'yan bindiga da dama waɗanda suke kashe talakawa a cikin arewacin Najeriya kullum da yaushe, kullum suna azabtar da al'ummar nan. Amma duk yadda za a cewa shugaban ƙasa ya bada umarnin cewa lalle ya kamata a yi wani abu, wato wannan abu da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya faɗi shi kenan, kamar an sha shayi an tashi. Wannan ba za ka ga wani alfanu daga wannan umarni da shugaban Muhammadu Buhari yake bada ba, wanda gaskiya muna baƙin cikin sa, muna ga kamar abun ana rena sani, ana nuna masa ba wato umarninsa ba wani abu bane. Kuma mu ma muna ganin kawar da laifinsa, saboda ya kamata a ce duk waɗanda ake ba irin wannan umarni, in ba a ganin biyan buƙata daga gare su, wato ana hukunta su. Amma in ka duba gwamnatin nan, tun daga kurtun ɗan sanda har cikin jami'an soja da sauransu, wato babu wani jami'i da an ka taɓa hukuntawa akan sakacin aiki da yayi, wanda al'amarin nan ko da yaushe yana faruwa a cikin ƙasar nan, ana ta'azabtar da talakawa a cikin ƙasar nan, amma ya kamata a ce ana hukunta.
Muna godiya, Suleiman Adebayo.
Aika gaskiya muna kira ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari.
To muna godiya sosai.
Alƙawalin da ya muna cewa za a kawo ƙarshen tsaron nan, gashi abun bai yi ba, amma gaskiya kamata ya ƙara buɗaɗa.
To madalla Suleiman Adebayo. Za mu amsa waya ta gaba. Muna godiya da wannan saboda mu ba wasu dama su shigo cikin shirin. Salamu alaikum.
Alaikum assalam. Umar Gombe, kai da abokan aikin kafin ku da safiya.
To barka ka dai.
Yawa, kai tsaye suna na Awwal Abbas a faɗaɗa. Na kira waya daga birnin Zaria ta Kaduna, tarayyar Najeriya.
To Malam Awwal Abbas, da barka da shigowa.
To Umar Gombe, babban babanka, ka san har kullum ni ba zazzage ne, kullum in na ga yaro na dole in nuna girma, in nuna ma kuma yaro na yaro na ne. Ba Kano ne yau, kai hankali da aljihunka, kullum ina gaya maka ba sa rena ajiya, ko ya san kankantar ajiya, hankalin na na aure, kai hankali yau da gidan TV ma gaba ɗaya.
To na'am, bismillah, bismillah.
To kai tsaye.
Na'am.
A Umar Gombe, a gurguje bar kalli batutuwa guda biyu.
To na'am.
Barin kalli batutuwan maganan da kai tambaya akan maganar jihar Kano, wa ake ganin zai iya lashe zaɓe ko? To wato Umar Gombe, har kullum raina ana ɓaci, hankali na na tashi. A matsayina ɗan jam'iyyar PDP, abin da ya sa har Rabi'u Musa Kwankwaso ya bar jam'iyyar PDP ya je gina wata jam'iyya. Tsakanina da Allah in na ina jin zafi. Saboda ko kana so ko baka so, a guguwar siyasa a yanzu ban san gobe ba, ba magana Kano ake ba, a Najeriya a yanzu in za a yi maganar Maradona a siyasa dole ne ka saka Rabi'u Musa Kwankwaso, tsakani da Allah. Shi yasa akan maganar zaɓen Northwest ba, Umar Gombe, Northwest wani a Northwest wai ya sa Rabi'u Kwankwaso, waɗansu suka haɗa kai don mu makiya jam'iyyar PDP za mu ɗauke su. Aka sa sai har da aka kai ga Rabi'u Musa Kwankwaso ya bar jam'iyyar PDP saboda ya fi su tasiri. Ni na imani arewacin Najeriya ba wani ɗan siyasan da in ba a tikun za su iya ɗaukowa ba kusa ba wanda isa kusa da Rabi'u Musa Kwankwaso, saboda shi yake tare da talakawa, shi ne ɗan gwagwarmaya, shi ne wanda muke ganin karar wani lokaci ma ya fi kishi a abin da ya shafi arewacin Najeriya, ballantana kuma ce a jihar Kano. Shi yasa har kuma ƙur'an nan yana jihar Kano. Duk wani ɗan siyasa, jihar Kano na da matukan muhimmanci, tana da tasiri a kowane ɗan siyasa. Kuma yanzu Rabi'u Musa ɗan Kano ne, gashi ya fito da jam'iyyarsa, amma in Allah ya so ya da muna da kyakkyawan zato Insha Allah talakawan jihar Kano za su yi abin da ya kamata, amma dai a jihar Kano to sai an tashi. Gaskiyar magana, Umar Gombe, bari in kalli magana INEC.
To, a gurguje da Allah, saboda ba mu da lokaci.
Muna jinjina mata a ƙara wannan lokaci da ta yi. Ina kira ga talakawan Najeriya, kowa ya je ya karɓi katin zaɓen shi, saboda ba maganar surutu ne a teburin mai shayi ko surutu a cikin mota ko surutu a gida. A'a, katin zaɓe shine yake da matukan muhimmanci, dan da shine za a canza wannan gwamnatin da ta gaza, ta kasa, ta saba alƙawarkan da duk ɗaukar maɗan Najeriya. Gwamnatin Janar Muhammadu Buhari ta gaza, ta kasa. Muna roƙon 'yan Najeriya a fito a yi zaɓe a sauya wannan gwamnatin. Da fatan Allah ka ba mu jagorori na gari, Allah ka ba mu shugabanni na gari. Alhaji Atiku Abubakar, shugaban kasa mai jiran gado, Allah ya tabbatar mana da shi da yardan Allah. Da fatan za ka tashi lafiya. Awal Abbas a faɗa daga birnin Zaria.
To madalla, Awal Abbas a faɗaɗa, muna godiya. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am.
Umar Gombe da Malama Faiza da babban bakanen ga, ina muku barka da safiya.
To, mun tashi lafiya.
To, amma sai dai ina lafiya, ina tunanin bakanen gaman cewa ya bai sawo jar hula ba, don a bayanan shi gaskiya ya kamata a ce jan hula ce a kan shi. To sai a zan fara da maganan Kano da babban bako ya ce ba dan siyasa ba ne shi. To na gamsu. Amma ina so ya tsaya ya dubi yadda alƙiblar jihar Kano ke tashi.
To, ya take?
Idan ka ce mashi ba Kwankwaso ba, abin da yake cewa da ni da kai duk za mu tashi aiki. To ya kamata su koma gida su koyar da tarbiyya ga al'ummar jihar Kano masu irin waɗanda maganganu. Sai mai magana cewa ya kamata a riƙa taƙaitawa, na gamsu da bayanin shi. Duk da bai faɗi suna ba, ya ce wasu, to mu mun sani ko zuwa yi mun yi da a taƙaita bayani a cikin bayanan da muke yi.
A ɗan Hausa, kana jin watakila akwai sunanka a ciki.
Yawwa, na ɗauka akwai suna.
To kai ma ka takaita yanzu.
To bismillah.
Amma ina so ya sani a bisa bayanin shi, wallahi ban kawo yaro da laifi ba, ko kuma yanzu ya sani, ka duba malamai su ne ginshiƙan al'umma. Yanzu ka duba yadda malami ya fito a daina faɗa ma duniya, wanda duk ya ce bai yarda da ɗan ta'adda ba ɗan uwan shi ba ne, ya ce kafiri ne. Yanzu ka duba malami wanda shi al'umma kenan. To ta yaya za a ce yanzu ban mu ɗauke shi a matsayin babba? Yanzu babban da ya kamata yi magana kenan a ce kamar bi ka da shi kenan. To yana da kyau ko yanzu suna kai magana kamar mutane adalci. Yanzu ka sani, misali a arewacin Najeriya ba a samu babba wanda ya fito ce shugaba Muhammadu Buhari mulkin da ka yi baka kyauta ma mutanen arewa ba. Me yasa su manyan arewa bai fito suka yi magana ba? To dole ne mu yara mu fito mu yi Allah wajen da mulkin shugaba Muhammadu Buhari. Ba wai da'a ce mu da ita ba, muna da da'a, muna da tarbiyya. Duk inda babba ya lalace, to dole ne ka je yaro ya zo na tebur. Ina muku fata alkhairi ba ni da
To muna godiya ɗan Hausa da wannan gudumawa taka a taƙaice. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Sai ka rage karan akwatin talabijin ɗinka. Eh, sai ka rage karan akwatin talabijin ɗinka.
Kana ji na ranka ne?
Eh, muna jin ka. Ina
Ina muku barka da warhaka, ina muku babban bako barka da zuwa.
To barka dai, ka rage karan akwatin talabijin ɗinka yayi.
Na ma matsa kusa da talabijin ɗina.
Yawa to Bismillah, bismillah.
Ina ba da shawar, ina sunana Musa Abubakar dan Malikin Firo daga jihar Bauchi.
To dan Maliki, barka da shigowa.
Shawara nake so in ba da Kanawa da babban bako mutumin Kano. Wannan siyasa ba fa siyasa ne ko za a yi ta da wasa ba.
Gaskiya ne.
To.
Siyasa ne wanda za a yi ta da gaske. Kano fa ba ita kadai ne arewacin Najeriya ba.
Gaskiya ne.
Kano mu haɗu da al'ummar da ƙasar Najeriya da musamman al'umman arewa mu zaɓi ɗan takarar da zai kai labari.
Ƙwarai kuwa.
Kada su je su kaɗa ƙuri'ansu kawai ya kare iyakansu Jigawa, ba ma za su iso Jigawa gaba, iyakansu cikin garin Kano. Ya zamo mun raba, an raba kan arewa. A gaya ma Kwankwaso ya ajiye makaminsa ya dawo ya bi bayan Alhaji Atiku Abubakar domin mu da ƙasar nan fa daga halin da ake ciki. Kowa fa ya sani jam'iyyar PDP ita ne fa ta kawo ƙasar nan tudun mutira. Jam'iyyar APC ita ta mai da ƙasar nan baya.
Mu dawo mu yanzu kana jefa a wannan tasha naka, 'yan Najeriya suke kira cewa don Allah don Annabi Buhari ya mai da Najeriya yadda jam'iyyar PDP ta kawo ta. Amma wai Kwankwaso ka zo kana so ka tsarraka je ya zo Bauchi, na rantsa da Allah shugaban karamar hukuma zai iya
To.
Shi Kwankwason ya gani da kansa. Amma Atiku da ya zo Bauchi, kai ka ce ma Najeriya ne ta haɗu a Bauchi.
To.
To don Allah ka gaya ma Kwankwaso da al'umman Kano in suna jin wannan shiri, lallai su fito su zaɓi Alhaji Atiku Abubakar domin mu fidda
To Dan Maliki, muna godiya da wannan gudumawa taka.
Za mu ƙara kira ɗaya, muna da mintuna.
To bari mu ƙara kira ɗaya, saura mintuna nan?
8.
8. To bismillah. Wa alaikum salam.
Sunana Aliyu Lawali daga nan jihar Zamfara.
To Malam Aliyu Lawali, bismillah, barka da shigowa.
Yawa. Ina ma babban bako barka da zuwa.
To yana amsa, yana jin ka.
Yawa. Ranka daɗe, idan yadda Kano suka yi bugun gaba cewa sun waye ga harkar siyasa, to ya kamata a ce gaskiya sun dawo sun zaɓi cewa Atiku ya zama shugaban ƙasa, kada su je su wahalar da kansu ga Kwankwaso su jefa mai ƙuri'a, ƙuri'a ta lalace. Amma yanzu idan an ka ce sun je sun zaɓe Kwankwaso, ƙuri'a arewa ta lalace, ai su sun kai mu baya. Ya kamata wannan al'amari su yi tunani Kanawa, kada su yi halaka mu, muna da ɗan ceto.
To muna godiya ƙwarai da gaske, ina ga kai ne mai kira na ƙarshe a cikin wannan shiri.
Muna da mintuna 6.
Yawa, to Aji Murtala.
To a gurguje, Malam Umar, kowa ya faɗi abin da yake gani, kuma har kullum ka san mu maganar da muke, talaka ya waye, ya san 'yancinsa, ya karɓi katin zaɓe. Katin zaɓen nan daga lokaci zuwa lokaci ne, duk da muna nan muna ta shela ko mu ce muna neman gwamnati ta taimaka, tun da ma'aikatan hukumar zaɓen nan albashi ake biyan su, to su ma su dinga yin ayyukansu duka duka shekara hudun, ba wai sai lokacin kakar zaɓe ba sannan su fito su yi. Akwai wanda bai kai shekara 18 ba, amma kafin shekara ɗaya ya cika 18 a mar. Akwai wanda kuma a lokacin ya girma. Duka dai akwai matsaloli iri-iri. Wani zai rasa nasa, zai je court affidavit, zai komai a bashi, su yi aikin su zuwa wannan lokacin. Shi kuma talaka ya gane ƙuri'arsa 'yancinsa, 'yancin shi ne, ba wanda ya isa ya hana shi, kuma ba za a hana shi ba. Amma in yana da ita ya fi ƙara martaba da kima da daraja. Su kansu 'yan siyasan sun fi ganin mutuncinsa. Sannan kuma dukansu waɗannan da suke maganan a zo a mara wa wata jam'iyya baya, kar a mara wa wata jam'iyya baya, duka 'yan takarkari ne kuma 'yan arewa ne. Me yasa tun a sama ba su haɗa kansu ba? Kuma ake maganan ya waya ta ɓata mana tarbiyya kowa, wallahi ba wanda zan waya mallakar waya zai ɓata tarbiyyar shi. Mu yanzu ba a cikin midiya muke ba, dukkan mu mun san tarbiyyar da aka ba mu, mun san tarbiyyar arewa, mun san tarbiyyar da mun san gidajen da muka fito. Duk sanda muke magana, gidajen da muka fito muke wakilta, da al'ummar mu da jihar mu da yankin mu, haka muke wakilta. Don haka waya bata isa ta ɓata tarbiyya ba. Tarbiyyar ka kawai, in ka san tarbiyyar ka, ka san tarbiyyar ka. Muna da mutunci, muna da girmama juna, muna da girmama na gaba. Dole ne a kuma komawa a kalli tarbiyyar nan, duk da dai an bar abubuwa sun taɓarɓare, kowa yana iya rufe ɗaki ya faɗa abin da ya ga dama a waya ko a je social media. Ka sani Allah sai ya ma hisabi da abin da harshenka ya faɗa, in ma a harshen a media irin wannan ko a rubuce, tun da zuciyarka ce ta kaddara ma ta fito ta harshe, hannunka ya zana, kuma hannun shi zai ba da shaida a gaban Allah. Dole ne akwai wannan ranar, amma mu kalli tarbiyyarmu, mu ƙara girmama. Kuma da ya ce magana akwai ɗan ya sunansa da ya magana akan yan arewa, babu wani ɗan Katsina da ya bugu.
Ɗan Hausa Muhammadu. Muhammadu Katsina, eh.
Muna da manya a arewa, amma kuma manyan kusan sun ƙare, ba duka ba ne. Magana ake ko ni kaina na sani. So sai mun cire san kanmu. Za ka ga da ai idan mutum ɗaya fito ya magana, to kakan kakan ka ma na girmama shi, kai waye da zai zo ka ce kai ba haka ba? Zamani ne ya zo da aka ce mana an ba da 'Yancin faɗa albarkacin baki. To mu sani fa, 'yancin faɗan albarkacin baki bai goge mana waccan tarbiyyar ba. Ta sa mu mun zama muna lalibe cikin duhu ko muna cin zarafin kowa muka ga dama. Mu kalli tarbiyyar mu, mu san muna da girmama na gaba na gaba, ko ba daidai ma ba, sai dai ka haƙura ka bi ta wata hanyar ka fahimtar da shi ba tare da ransa ya ɓaci ba, ba cin zarafi, ba faɗa ƙage da sharri. Mu duba wannan, mu san cewa dukkan mu ababen tambaya ne wajen Ubangiji ranar gobe kiyama.
To masha Allah. To Allah ya sa in kunne ya ji abin da Bahaushe kan ce jiki ya tsira.
Gangan jiki. To Allahumma amin, muna godiya sosai da wannan sharhi.
To muna godiya da wannan gudunmawa ƙwarai da gaske.
Na'am. To masu kallon mu, fatan kun bibi shirin sharhin jaridun mutum daga farkon shirin har zuwa yanzu, kuma kun ga yadda shirin ya kasance, inda a daidai nan za mu naɗe tabarman shirin na satin baki ɗaya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu ranar Litinin da misalin ƙarfe 9 na safiya za ku ga mu ɗauke da wani shirin na sharhin jaridu. Fatan mun ilmantu, mun faɗakar wani fannin, kuma mun nishaɗantu. A madadin ni Fa'iza Yakubu Aliyu da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a madadin bakon namu na yau wato Malam Murtala Muhammad, da kuma ku da kuka bugo kuka ba da taku gudumawa, Sulaiman Hassan wanda ya naɗi wannan shiri kamar yadda kuka gan shi a cikin wannan zaure, da kuma Mr. Idris da Gerard wanda suka sada mu da ku. To duka duka nan muke naɗe tabarmar shirin, sai kuma ranar Litinin mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wani sabon shiri. Ma'asala.
To na mu gode. Alhamdulillah.
Masha Allah.